العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 16 ga watan Safar, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 38 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni. Muna kitabu sala, babu shurutus sala. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗora kan inda muka tsaya a bayani akan sharaɗi na farko da malamin ya kawo na sallah, shine shigar lokaci. Ba a yin sallah sai lokaci ya shiga. Mun yi bayanin me sharaɗi da sauran sharuɗan sallah a gurguje. To shi malam ya ɗauko kowane sharaɗi yana yin bayaninsa daki-daki. Da haka ba a yin sallah sai lokaci ya yi. Da ka yi sallah lokaci bai yi ba, to gwanda ka bari, wato sauƙin laifin, gwanda ka yi lokacin ta ya fita, saboda an baka dama ka yi sallah ko da lokacin ta ya fita a matsayin ramuwa, amma ba a baka dama ka yi sallah kafin lokaci ba. Ya yi bayanin lokutan sallah, ya yi lokacin azahar, sai ya ce wa yalihi waqtul asr. In kun ga wurin a cikin littafin, abin da yake biye na gaba shine lokacin. Sai ya faɗi lokacin ila masiril fai'i mislaihi ba'da fai'i zawali, zuwa inuwar abu ta zama ninkin abun sau biyu, har wato bayan inuwar zawali. Mun buga misali a baya, azahar lokacinta, wannan ba lissafin agogo ba ne. Idan rana ta kauce daga tsakiya, idan rana tana bugun wannan robar tsakiyarta, to ba za ta ba da inuwa ba, amma ko da haske za ka iya gwadawa. Idan ka sa abu yana kallon abu ta samansa, makwarkwadarsa, kwakwalwarsa, to ba zai baka inuwa. Amma idan ka sako fitila ta hasko gefen abu, to zai baka wata inuwa. Ya danganta ga nisan hasken da wannan abun da kuma kusancinsa. To lokacin azahar yana shiga ne idan rana ta kauce daga tsakiyar sama, ta ɗan kauce ko dama ko hagu, ya danganta ga lokacin damana da kuma lokacin rani yadda take kaucewa. To in ta ɗan kauce kaɗan, to shine za ta ba wa wannan robar inuwa a gefe, za ka ganta gajeriyar inuwa, guntun inuwa gajere. To daga nan lokacin sallah azhar ya shiga. Idan ko baka da agogo, idan ka ajiye abu kaga ya baka yar ƙaramar inuwa a gindinsa, kawai kai ka riga mata sallah, kai sallah. Daga nan azahar za ta yi ta tafiya, lokacinta ne, lokacinta ne, lokacinta ne, lokacinta ne, har lokacin da inuwar wannan robar za ta zama daidai da ita. Daga inuwar tana ƙara tsawo, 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 ta yadda idan ka kwantar da robar, to daidai inuwar robar, ma'ana daidai tsawon inuwar daidai tsawon robar, to azahar ta zo ƙarshe. Lokacinta ikhtiyari ya fita, sai kuma lokacinta na laruri. Yanzu muhtarin azahar ya tafi tun daga wannan gajeriyar inuwa har zuwa Ila an yasira dhilla kulli shay'in mislahu, inuwar komai ya zama irinsa daidai shi. Ana shiga wannan to azhar ta shiga laruri, wanda duk bai yi azhar ba har inuwan abu ya ba da shi daidai wa shi, to lokacin na azhar ne in yayi ta yayi ta ada'i, amma an shiga laruri. To wannan larurin kuma shine farkon lokacin la'asar. Idan kana so ka gane yaushe ne lokacin la'asar, idan inuwar abu ta baka daidai da shi, ba fa ya fi shi tsawo ba, in ya fi shi tsawo ta shiga ta fara tafiya. Amma yaushe ne lokacin la'asar? Lokacin da inuwar komai ya baka daidai da shi, to la'asar ta shiga. Tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya har ya zuwa lokacin da inuwar abu za ta zama ninkinsa guda biyu. Inuwa ɗaya ba ta ƙare ba, biyu ta ƙare. Kaga tsawon roban guda biyu, to la'asar ta zo ƙarshe. Ɗan wannan lokacin zuwa faɗuwar rana kuma wannan laruri kenan na la'asar. To a nan malamin abin da ya ce ba da zillin, wato ba da fai'iz zawali, bayan inuwa ta zawali. Kenan yanzu mun gane ƙarshen lokacin azahar shine farkon lokacin la'asar. Menene ƙarshen lokacin azahar? Lokacin da inuwar komai ta ba da daidai ya abin. Daga nan la'asar ta shiga. La'asar kuma za ta yi ta tafiya ta tafiya har sai in wannan abun inuwarsa ta ninku gida biyu. Ta ninku, in ka miƙar da abun zai baka sau biyu, to la'asar ta zo ƙarshe ita kuma. Kun fahimce ni? Jayyid. To yanzu a nan tsakanin azahar da la'asar wanne ne fi tsawon lokaci? Tsakanin azahar da la'asar wanne fi tsawon lokaci? La'asar. La'asar. Ai ka manta, an ce maka azahar tana shiga ne idan inuwar aka ɗan samu guntuwar inuwa. Kenan lokacin da babu inuwa azahar ba ta shiga ba. Wannan sai ya ɗan ba da ɗan inuwa kaɗan. To wannan inuwa kaɗan ɗin ai ya rage lokacin azahar ɗin. Tunda sai an samu guntun inuwa kamar ƴar wada haka a ƙarƙashin abu. Lokacin da aka rinka tafiya inuwar ka guntuwa kamar za ka take ta. To shine farkon azahar. To yaushe azahar lokacin cike zuwa na ƙarshe? Idan inuwar abu ta yi daidai da wannan. To yaushe la'asar kuma take farawa? Idan inuwar abu take daidai da shi. Sannan ta daɗa ninkawa. A wannan lissafin a nan za mu iya cewa la'asar ta fi azahar lokaci. To amma azahar ta fi la'asar lokaci, saboda ita azahar tana da dama ta shiga har lokacin la'asar, ba ta zama ramko ba. In mun zo bayanin lokacin ƙaza'i, kun san muna da muhtari, muna da zaruri, muna da ƙaza'i. Lokacin sallah uku ne. Akwai muhtari zaɓaɓɓen lokaci, akwai lokacin laruri, in ainihin muhtari ya ƙare laruri ya shiga, wannan 'yan larura ne aka ba su dama su je su ta yi. To in larurin ya wuce kuma, yana wucewa laruri, to shikenan a ƙaza'i ya shiga. Ƙaza'i kuma shine ramuko, ramuko kuma sai wanda aka ba shi dama ya rama. To mu ci gaba da tafiya kaɗan mu gani. La'asar ‘yan uwana, sunan la'asar daga al'asru, al'asru ad-dahru, ad-dahru, an gane zamani kenan. Shi yasa Allah ya rantse da lokaci, zamani, wal asr innal insana lafi khusr. To me yasa aka ce da al'asr al'asr ne? A larabci idza asara al-insanu shay'an, idan mutum ya daga tatsa ne, shi yasa aka ce asir, abin da ake tatsewa. Asir abu mai tsanani, bisin, asir, asir alal kafirina ghairu yasir, asir bil ain, wannan ana nufin tsanani. In ba gane ba, fa inna ma'al usri, wannan usr din Kunci kenan, yusra sauƙi. Usur da asir duk abu ɗaya ne. To amma asr bisat, asir abinda aka tatse shi, asara ya asiru tatsewa. Wai duk abinda aka tatse aka tatse shi, to abin da ya saura masa me kaɗan ne. Ita la'asar kaman an tatse yini ne, an tatse yini, an cire asuba, an cire zafin rana, an cire azahar, har an zo la'asar, to saura kaɗan yini ya ƙare. Shine aka ce al'asr. La'asar duk cikin sallolin nan ita ce babba, duk cikin salloli gaba ɗaya babu sallar da aka yi bayanin haɗarin barinta ga ɗan adam irin sallar la'asar. Haɗarin bari ta kuɓuce wa mutum, haɗarin sulluɓewarta, duk sallolin nan baya la'asar. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, man fatatku salatul asr, duk wanda sallar la'asar ta kuɓuce masa, baka annama watira ahlahu wa malahu, daidai yake da mutumin da yayi asarar iyalinsa gaba ɗaya da dukiyarsa gaba ɗaya. Idan baka gane ba, da ka bari la'asar ta kuɓuce ma, wato girman asarar kamar a ce ana maka jaje duk iyalinka sun halaka gaba ɗaya. Iyalinka duka, ba iyalinka kaɗai ba, dukiyarka gaba ɗaya ana maka jaje, wane wane ashe kayi asarar dukiya, ka ce wallahi ba abin da ya saura mini. To wallahi mutumin da ya bari da asar ta kubuce masa bai yi ta ba. To kaman wannan shi yasa malamai suka yi saɓani, malam, mutumin da ya bar lokacin sallah da gangan, bai da uzuri, ya bari lokacin sallah kubuce masa, zai rama ko bai zai rama ba? Da yawa daga cikin malamai suka ce babu ramuwa. Me yasa babu wannan ƙofar ma? In dai da gangan ne, ai an ce karama ma to da dan sauƙi sauƙi, abu ya kubuce ma ne, kamar jarabawa ne, kana da larura ka je asibiti baka yi ba, aka ce a zo a maimaita ma, ba an sauƙaƙa ma ba. To an ce ka faɗi gaba ɗaya sai kora. To duk wanda ibar sallah lokacin ta ya kubuce masa da gangan, to ba ma ƙofar ramuwa. Kamar ya suka ce to waye ce karama? Duk nassin duniya na shari'a da zaka je ka duba, ba inda aka taɓa cewa wanda ibar sallah da gangan irama, ba inda aka faɗa mana. Haka kurun mutum ya ƙi wata sallah har lokacin ta ya ƙure, ba wani nassi da ya ce karama, babu, sai dai dabaru da hikimomi na malamai kurum. Me dalilin ku na karya rama? Suka ce ai ya zama kafiri. Wallahi haka wasu malamai suka faɗa. Mutumin da ibar sallah guda ɗaya, ka ji nauyin sallah guda ɗaya da gangan kana sane, suka ce ka kafirta. Suka ce to ya kafiri zai rama sallah? Suka yi shiru suka bar hukuncin ka haka. Za mu zo mai bayani daga baya insha Allah hukunce-hukuncen ramukon salloli a cikin karatun za mu zo. Wannan dai kawai na gaya mana ne saboda gaba ta zo. Da haka la'asar haɗari ne mutum ya batta, kamar yadda sauran sallolin ma haɗari ne ya ba su. Me yasa la'asar take da falala sama da sauran salloli? Allah ce hafizu ala salawati was salatil wusta. Annabi ya fassara da kansa, ya ce salatul wusta hiya al-asr, salatul asr. Allah ya ce ku kiyaye salloli duka, ku kuma kiyaye sallar tsakiya. Me yasa ta zama sallar tsakiya? An yi biyu da gari ya waye, da yini ya shigo, an yi asubahi, an yi azhar, kaji ɗaya? To sai kuma aka kawo ta a tsakiya. Dare kuma za a yi magariba, za a yi isha'i. Wannan ita ce sallar tsakiya. Kamar a ce ku kula da mutanen nan duka, kuma ku kula da Zaidu.
To da aka ce mutane duka, ai Zaidu ya shiga ai. To amma me yasa aka daɗa emphasis, aka daɗa ƙarfafawa akan Zaidu? Saboda muhimmancinsa. Haka Allah tabaraka ta'ala ya ƙaddara wannan sallah tana da muhimmanci a wajen Allah, tana da kuma daraja a wajen Allah tabaraka ta'ala. To wannan kenan. Me yasa take da wannan falala har yanzu? Aka ce ai saboda sallah ce da tana tsakiyar hada-hada ai. In a kasuwa ne ana tsakiyar hada-hada, wanda duk zai bar neman kuɗinsa da cinikinsa ya zo ya wannan sallah ta la'asar, ai yayi ƙoƙari. Da kuma sauran falala da shari'ar musulunci ta yi bayani akan wannan sallah mai albarka. Wadaruratu ila ghurubiha. To kaji, larurin la'asar shine zuwa faduwar rana. Lokacin la'asar yana shiga lokacin la'asar tun da inuwar abu ya zama daidai ya shi har zuwa inuwar abu ya zama ninkinsa biyu, la'asar ta ƙare. To laruri kuma ya shiga daga lokacin da inuwar abu ta zama biyu, to an fara laruri har zuwa kuma rana ta faɗi. To sai ka duba tsakanin inuwar abu ta zama ninkinsa guda biyu da kuma rana a ce ta faɗi minti nawa ne. Wannan ɗan lokacin shine laruri. Duk wanda ya sallar la'asar za a ce ya yi ta ada'i, amma a cikin laruri ya yi ta. Wanda duk ya sallar la'asar kafin rana ta faɗi ya yi ta ada'an, ba ta shiga ƙaza'i ba. Akwai ada, akwai ƙaza. Ada ka yi ta a cikin lokaci sai dai ba a muktari ba. Qada kuma ka yi ta a cikin lokaci na ramuwa. To malamai suka ce bai halatta ba mutum musulmi ya jinkirta sallah da gangan har zuwa larurinta. Sai ka yana ce a ai bata fita ba, ai laruri ce, ai bata fita ba, laruri ne. Haram ne jinkirta sallah har ta kai lokacin laruri din, duk da kana gadarar cewa ka yi ta ada'i ba qada'i ba ne. Abinda mutane suke cewa ai dai ba ramuko bace, ai ba ramuwa ba ne, ai ba ramuwa bace ba, a za mu yi sallah ai ba ramuwa bace. To wanda ya yi ta bata kawo lokacin boda ba ya fi ka falala. Da haka bai halatta ba a jinkirta sallah har zuwa lokacin larurinta. Shi yasa malam ya ce wai sannu ta'jiluha, an so a gaggauta ta. Ya zo a hadisi manzon Allah yana sallah tare da sahabbai ta la'asar, sannan su tafi zuwa rihalihim ila awali fil awali, zuwa unguwarsu a unguwar awali. Wa shamsu hayya, rana tana da sauran zafi. Wa shamsu hayya, rana tana da sauran zafi, kamar yadda riwaya ta cikin Bukhari. Kenan wannan yana nuna annabi da wuri yake yin la'asar. Yace wa yalihi waqtul maghrib, bayan la'asar lokacinta kuma sai lokacin magriba. Ila maghibil humrati, magriba kuma tana shiga rana tana faɗuwa, ko ladan ya kira ko ladan bai kira ba, to magriba ta shiga. Ita kawai lokacinta da kaga baka ganin rana, da kaga baka ganin rana, to magriba ta shiga. Haka kuma mai azumi da zarar bai ga rana ba to ya halatta ya sha ruwa, ko ladan ya kira ko bai kira ba. Za ta yi ta tafiya har zuwa maghibu al-humrati, har zuwa ɓuyan humra, wato wannan jaje-jaje na gabar na yamma. Idan an yi magariba ko magariba ta yi, za ga yamma ta yi ja. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan in dai ka gan shi yana yamma, ko da an yi sallah a unguwarku, in dai da sauran wannan jan, to magariba tana nan har yanzu. Isha'i a bata shiga ba.
Har lokacin da wannan humra, jan yamma din shine humra. Humra din kala biyu ne, akwai ja akwai fari. To amma ja ake magana, sai ya ɓata jan humra, jan yamma sai ya wato sai ya kauce, sai kuma ku ga fari. Duk lokacin da ka juya, in kana so ka gane isha'i ta yi ko ba ta yi ba, ka kalli yamma. In ka ga yamma ta yi fari, ta yi wani haske, to isha'i ta shiga. Wannan jan da yake bin rana yana raka rana ne, kuma yana bayanin lokacin magariba ne. Don haka in ka juya ka ga yamma fari, to kawai isha'i ta yi, sai ka je ka yi wato sallar isha'i. Shi yasa suka ce fa idza ghaba ash-shafaqu al-ahmaru qad intaha waqtul maghribi. Idan wannan shafaqi ya ja ɗin in ya ɓuya, to magariba fa lokacin ta ya tafi, to sai kuma isha'i. Malam ya ce wa yusannu ta'jiluha, an so a gaggauta magariba saboda manzon Allah kana yu'ajjiluha, yana yin ta da wuri. Shi yasa ko dogon sura ma ba a karanta a magariba. Idan mai kiran sallah ya kira magariba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna gaggawa, kowa yana samun irin wannan fila din yana yin sallah, yana samun bayan fila, kamar yadda ya zo a riwaya, ibtadaru sawari yusalluna qabla al-maghrib, suna yin gaggawa, suna bin amudi amudi, fila fila, kowa yana sallar raka'a biyu kafin magariba. Saboda hadisi ya zo cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu qabla al-maghribi, ku yi sallah kafin magariba, sallu qabla al-maghribi, ku yi nafila kafin magariba, sallu qabla al-maghribi liman sha'a, ku yi sallah kafin magariba amma ga wanda ya ga dama, ba dole ba ne. In mutum ya zo ya tsaya chat ya ce shi yana jiran liman ya zo a tada sallah bai yi ba, ba komai, ba komai a kansa, sai dai ya yi asarar ladan sallah ne. To wannan sai yake nuna ashe ba laifi idan an kira sallar magariba a ɗan jira mutane su yi sallar nafila. Kuma ita asali sallah ai in an kira ta ai dole ma a jira mutane, haka sunnar sallah take. Mutane ne kace ku fito, ku fito, ku fito, ku fito, suka ce to mun ji, ga mu nan zuwa muna fitowa. Kana gama cewa ku fito sai kuma ka tada sallah? Akwai fikihu a cikin nan? Ka ce ka taho mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi, a mota ne tana dare, kana rufe bakinka zo mu tafi, zo mu tafi, kawai shikenan sai ka burga mota sai ka tuka ka tafi. To abin da ladanai fa suke mutane kenan, ku fito, ku fito, ku fito, ku fito. Haka ne ma'anar kiran sallah yi. An fito, an fito, ana ta tahowa. Wani gidansa ƙarshen unguwa ne, wani bai yi alwala ba, wani gudawa yake ya ɗan shiga banɗaki sai ya ɗan jira, wani ya bi layi, wani kaza, wani kaza. Dole a ba su wannan wato lokacin koyaya ne ne, minti 10, minti 15 sai a tada sallah. Illa kawai dai kamar yadda muka karanta a baya, akwai sallar da idan jama'ar da za a kira ɗin daman sun zo, to shikenan tunda sun zo sun cika masallaci sai a tada sallah. An gane? Wataƙila an yi mutuwa ne da azahar aka ce jama'a da la'asar za a yi sallah, don haka don falalar su samu sallar jana'iza nan kowa in gaggauto tun 3:30 ma an cika masallaci. Da kuma ma ana kiran sallar 3:30 ne a zo a tayar huɗu saura kwata misali ko saura goma. To yana gama kiran sallar nan masallaci ya cika maki, duk ɗan unguwar kowa ma ya fito. To wannan malamai suka ce ya halatta idan ra'ahum ajjalu ko hadaru ajjala, in yaga sun zo sai ya tada sallah da wuri, idan yaga sun yi jinkiri kuma sai a jira su. Ya halatta liman idan ya zo masallaci zai tada sallah ya ga ba a haɗu ba, ko da lokacin tada sallan ya yi, ya halatta, an ba shi wannan jurisdiction ɗin, yana da wannan damar da dokar a hannunsa.
Ya ce jama'a bari mu ɗan jira mutane su ƙara fitowa, yau ba a fito ba. Idan liman yayi wannan mai ilimi ne shi ba jahili ba. Kar wani ya ce an yi alkawari lokacin sallah ya za a zo a ƙara mutane, mu ba mu san daɗin kwanciya ba ne, mu kaza. A'a ba haka ba, ka san daɗin kwanciya, amma kuma zamanka a masallaci ai za ka samu falala. Wannan fa wani ɗan uwa ne saboda yanayin da ake ciki, bayan ya tsallako da mashin ɗin ya shigo da shi ya kawo shi nan, a nan ɗin ma sai da ya sa masa security. Da mun yi magana da ƙarfi ya ji ƙarar lasifika sai kama kuka. Wannan tsaro yayi yawa, don Allah wanda ya sani ya je ɗan cire. Ka zauna a bakin ƙofa da kaga wani yana turawa sai ka tsaye da shi. Kai mai uzuri, yanayi ne da ake ciki. In aka ɗauke masa ɗan babur ɗin nan labarin bai da daɗi, amma dai kar a cutar da mu. Kuna tare da ni ko? To, malamai sun yi saɓani wai shin ita magariba, sallar magariba lokacin ta ɗaya ne ko lokaci biyu ne? Da Imamu Malik da Imamu Shafi'i Allah musu rahama suka ce sam, ai ita magariba lokacin ta ɗaya ne, qadru ma tusalla fihi ne. Ana gama magariba lokacin ta yayi na muhtari. Kawai iyakacin lokacin da za a haɗa a yi alwalatta ta da iƙamata a yi nafilarta har liman ya ce assalamu alaikum, ana gamawa duk wanda bai yi sallar magaribarsa a wannan lokaci da majority ga magarin mutane suke ba, to lokacin ta ya tafi na muhtari. Duk wani abin da za a yi bayan wannan to ya zama laruri. Haka Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka tafi akan wannan ra'ayi. Wasu malaman suka ce a'a, gaskiya tana da lokaci wato guda biyu. Lokacinta na farko muhtarinta ibtida'uha, faratta, lokacin fara yin sallah. Suka ce lokacin fara sallah kuma ai ba ɗaya ba ne, wasu suna riga wasu farawa. Yaushe lokacinta zai ƙare? Suka ce lokacin magariba baya ƙarewa sai wata ta shigo. Ba ku gane ba? Suka ce lokacinta biyu ne. Farko farata tana nan da wanda ya ta ya gama, wani ya daɗa yi, wani ya daɗa yi. Yaushe lokacinta zai ƙare? Sai in isha'i ta shiga. Da haka maganar a ce duk wanda ya yi sallar magariba a farko yana yin ta da alwalarta da yinta qadru ma tusalla fihi, suka ce a'a. To ai zai iya yiwa mu gama magariba kuma isha'i bata ba. Yanzu misali isha'i bata yi ba. Yanzu idan wani ya zo yin sallar magariba, mun yi kamar minti 30 yanzu da yin magariba, amma isha'i bata yi ba. To bai yi sallar magariba akan lokaci ba? Suka ce yayi akan lokaci, yayi a cikin lokaci. Wannan ra'ayi shine ra'ayi wanda yake mai ƙarfi a cikin maganganun malamai, Allah musu rahama. Har lokacin da wannan shafaƙi jan shafaƙin nan na yamma zai ɓuya, to wannan lokacin ta ya tafi. Wa yusannu ta'jiluha, a gaggauta ta, a kamar yadda annabi ya gaggauta. Sai ce illa lailatu jam'in, sai dai lokacin Muzdalifa, daren Muzdalifa. To magana gaggauto da yin magariba da wuri ba kai tsaye ba ne, banda alhazai da suka je aikin hajji a daren Muzdalifa, an yi Arfa an gama, za a tafi Muzdalifa, su kan wannan hukuncin gaggauta yin magariba bai shafe su ba. Da haka in Alhaji zai tsaya a Arfa ya ce shi kawai zai yi magaribarsa da wuri don ya tafi Muzdalifa saboda tana da nisa, wannan ya saba wa sunna. Sunna shine ka yi magariba da isha'i a Muzdalifa. Lailata jam'a ita ce daren Muzdalifa, an ce da ita jam'a saboda mutane annas yajtami'una fiha, mutane suna haɗuwa, duk duniya alhazai suna haɗuwa. Kuma ana ce da ita Muzdalifa, wannan wurin ana cewa Muzdalifa li'anna an-nasa yazdalifuna. Me yazdalifuna?
Mutane suna gangarowa suna tahowa daga Arafat su zo Muzdalifa, shi yasa aka cewa Muzdalifa, saboda mutane suna izdilaf, gangarowa da tafowa. Kamar yadda sunan Muzdalifa na uku shine Mash'aril Haram. Wazkurullaha inda al-mash'aril haram, ay uzkurullaha inda Muzdalifa kenan, ko kuma lailatul jam liman qasadaha muhriman, ga wanda ya nufaci Muzdalifa din yana da ihrami, tunda duk alhazai suna fitowa su taho Muzdalifa ne da ihrami a jikinsu, ba wai da an gama Arfa ake cire ihrami ba. Da haka ya halatta mutum ya jinkirta sallar magariba bai yi ta ba, ya haɗa ta da isha'i har a Muzdalifa dan ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba a yin sallar magariba a hanya sai in an ji tsoron kubucewar sallar isha'i. Mutum yana jin tsoron as-salatu khairun minan nawm za ta zo, to sai tsaya a hanya, wataƙila ya samu gosulo sai ya sallar magariba da isha'i a hanya. Liman qasadaha muhriman, banda wanda ya taho ba mai ihrami ba, kamar misalin ma'aikata da suke bin alhazai, direbobi suna za su yi sallar su tun a magariba. Ma'aikatan alhazai wanda suke da kayansu na gida, hidimar alhazai suke yi, za su yi aikinsu. 'Yan sanda, sojoji wanda ba aikin hajji suke yi ba, sauran jami'an tsaro, duk su kan a Arfa za su yi sallar su ta magariba. Wa yalihi waqtul isha, to abin da yake biyo baya shine lokacin isha. Malamai sun yi magana akan cewa an yi lissafi a duk duniya gaba ɗaya ko'ina, dole ne a samu lokaci tsakanin magariba da isha'i a samu awa 1 ko awa 1 da kwata, saboda wani calculation da suka yi. Shi wannan shafaƙin, wannan jan, inda za ka zauna a agogo ba zai taɓa tafiya daga yamma bai yi awa 1 ba ko awa 1 da kwata ba a ko'ina ne. Zan maimaita, lallai ne magariba da isha'i a samu awa 1 alal aƙalli ko awa 1 da kwata. Me yasa? Ana yin isha'i ne idan shafaƙi, ash-shafaqul ahmar, wannan jan shafaƙi ya kauce daga yamma, farin shafaƙi ya maye masa na isha'i. To lokacin da aka yi calculating wucewar wannan shafaƙin baya gaza awa 1, kuma a kowane lokaci awa 1 in lokaci ya canja, awa 1 da minti 10, awa 1 da kaza, har sai da malamai suka lissafa daƙiƙoƙin da ake samu suna dubawa su ga yaushe ne ne isha'i take shiga. Kuskure ne mutanen da suke sallar isha'i da wuri, ana yin magariba a wasu masallatan a cikin gari, ana gama 'yan nafilfili kafin ma mutum ya miƙe ƙafa sai gama jin carbi, ladani kam ya kira isha'i. Wai su ne masu san Allah, masu sallah da wuri. Duk mutumin da ya sallah ta magariba kafin wani ta isha'i kafin wannan lokacin fa bai da sallah. Kar ka yadda a zo a tara maka wannan masifa, wato a kiyama a zo ana bin ka salloli ba daɗi. Sai dai daren da ake ruwa, wannan an ba da dama, ko wanda yake matafiyi, wannan an ba shi dama. Amma ko marar lafiya ba a ce haɗa sallah ba. Wasu idan ba su lafiya kawai, wallahi ba na jin daɗi, bari in haɗa magariba da isha'i, ba ka isa ba wallahi. In mutuwa za ka yi a daren nan, wallahi sai ka jira lokaci. Ba inda shari'a ta ce don akwai zazzaɓi a jikinka, ciwo, wallahi ba na jin daɗi, zazzaɓi ne yake damuna, bari in yi azahar da la'asar in huta. Ba inda aka ce ka yi. Ba a haɗa sallah saboda rashin lafiya, amma ana haɗa sallah saboda ruwan sama ko taɓo, ana iya yi, ko kuma safar idan mutum yana tafiya. Shi ma tafiya ɗin sun yi saɓani, za mu zo duk za mu karanta nan insha Allah. Yaushe ne ne matafiyi zai haɗe sallah a zahar da la'asar? Suka ce idan sunansa musafir. Duk wanda yake ɗaukan sunan musafir, matafiyi, To yana iya haɗa azahar da la'asar, yana iya haɗa magariba da isha'i. Da an ganka ko a wani gari ne, a ai matafiyi ne ni, wannan kana da wannan dama. To sai suka yi saɓani, shin koyaushe ne ake haɗa sallah? Wasu suka ce a'a, illa fi asna'is safari, sai in mutum yana cikin tafiya. Kamar yana cikin tafiya, ya kama hanya zai tafi Maiduguri, ya tsaya a Potiskum, kaga yana cikin tafiya. Ya tsaya a Yobe, kaga yana cikin tafiya. Ya tsaya a kaza, kaga yana cikin tafiya, yana cikin aikin tafiya. Shine asna'is safar. To wannan ne yake da damar ya haɗe azahar, la'asar, magariba don me? Don yana cikin tafiyar. Zai tafi America, ya tsaya transit a Misra. Zai tafi America, ya biya ta China. Zai tafi kaza, ya tsaya a wata ƙasa, ya yi transit na 'yan awanni. Kaga wannan fi asna'is safari, yana cikin tsakiyar tafiyar, kawai yana heading to garin da zai je. To wannan shine yake dunkule sallah bayan yin ƙasaru kuma ya haɗe. Yanzu ba ina magana akan yin ƙasaru ba ne, ina magana akan haɗe sallah. Amma ƙasaru kam, in dai kai matafiyi ne, ko kana kan hanya ko baka hanya, kana cikin gari, to zaka iya me? Zaka iya haɗe, zaka iya yin ƙasarun ka raka'a biyu. Amma yanzu magana nake ta haɗe sallah, a matse, a dunkule salloli a zahar da la'asar ko magariba isha. Wasu malamai suka ce a'a, ai magana haɗe sallan daman sauƙi ne ake nema mutum, saboda yana cikin uzuri. Suka ce ko ka sauka a garin da kake, me sunanka? Matafi. Ya je Chadi zai sari kaya, ya je Turkey zai sari kaya, zai yi sati 2, ya yi kwana 2 a hanya, ko ya yi kwana 2 a hanya. To da ya je kuma zai yi kwana 10 a Turkey. Yanzu bayan waɗannan kwana biyun, ba yana zaune a gari ba? To za a ce da shi matafiyi ne ko mazaunin gida ne? Suka ce tun da za a ce da shi matafiyi, to yana da daman ya me? Ya dunkule azahar da la'asar. In zai fita kasuwa ya haɗa azahar ɗinsa da la'asar, kurin ya fita neman sa. In ya dawo zai kwanta ya yi magaribarsa da isha. Liyesh li'annahu musafir. Sunan matafiyin nan bai sauka a kansa ba, tunda sunan matafiyi da kuma ƙasar ba ta sauka a kan shi ba, to yana da daman ko a tsakiyar hanya ko ba a tsakiyar hanya ba ya haɗe a zahar, la'asar ko magariba isha'i, ko da yana kwance a hotel ɗinsa ne. To wasu malaman ne suka ɗan tsananta hukunci, suka ce a'a, sai in yana cikin tsakiyar tafiya ne zai dunkule salloli biyu, amma da zarar ya sauka a garin da ya tafi nema ko wani abu ya kai shi, to yana da damar yin ƙasaru ne kawai, amma bai da daman dunkule sallah. Ku riƙe wannan, insha Allah za mu zo magana akan anwa'us sala, nau'o'i na salloli a shari'a. Za mu zo kan salatul qasr insha Allah, sai mu faɗaɗa bayanai da hujjojin kowane ɓangare akan dunkule sallan nan ko ba a dunkule ba. Zance dai mafi inganci dai ya halatta, ya halatta, wallahu ta'ala alam. Wa yalihi waqtul isha'i ila fajr sani, sai lokacin isha'i zuwa kuma alfijir na biyu. Anan malami yana mana bayani cewa a isha'i tana farawa ne bayan magariba kenan in ta ƙare ko zuwa alfajiri na biyu. To muhtarin isha'i har yaushe? Har zuwa ka kasa dare kashi uku. Ka kasa dare kashi uku, kashin farkon nan na dare duk muktari ne na isha'i. Da haka wani ƙarfe 9, wani ƙarfe 10, duk ɗaya ne da wanda ya yi ta ƙarfe 8. Yasa ba laifi ba ne dan ana karatu ko ana wa'azi ko ana lecture ko ana meeting. Kai malamai suna bari ma in suna darasi su kai wani lokaci mai tsawo sannan su yi sallar isha'i. Sanin ko kuna fahimta ta. Har zuwa wannan sulusi na dare. To, yaushe ne larurin isha'i? In ka kasa dare kashi uku ka cinye kashin farko baka yi isha'i ba, in kashi na biyu ya shiga to ka shiga laruri. Har zuwa kashi na uku duk laruri ne. Ma'ana isha'i tsawo take da shi duk tsawon dare ga baki ɗaya ana iya yin sallar isha'i, amma ta zama laruri. Yaushe za ta zama qada'i ramko? Shine ana keta alfijir ya fito. Alfijir yana fitowa isha'i ta zama qada'i, ta zama ramko. Ta zama ramko. Me yasa baka yi ta ba har lokacin muktarinta ya wuce? Tun bayan magariba ana ta kiraye kirayen sallah, duk kana ta abun da kake yi, har sulusun dare na farko 1/3 dare ya wuce, an shiga gida duka an fara bacci, ga laruri ya zo shi ma baka yi ba har sai da alfijir ya keto. To ko mai azumi ne ma inda alfijir ya keto ai babu shi ba cin abinci ai. To wannan shine abin da ake nufi. Alfajr sani, menene alfajr sani? Shine albayadul mu'taridu, wato wannan fari da yake shimfiɗe ta gabar. Wanda suke ƙauye ko suke garin da ba benaye sosai, da asubahi, in dai asubahi ta yi kuna duba za ku wani fari haske kamar wato wata wuta ce, kamar wani guri ne aka haska wuta haka fari za ku ga gabar ta yi. To wannan shine alfajr sadiq, alfijir ya fito kenan. Bayadun mu'taridun fil ufuqi. To irin wannan fari duhu baya zuwa bayan shi, amma akwai alkadib din. Shi alfijiri an ce alkadib kawai dan wai ba shi ake so ba. Alfajr alkadib shi a angle yake fitowa, a angle din kudu da arewa haka, daga nan yake kamar toci aka hasko. Za ga ɗan hasken ɗan ziri haka, ɗan hasken ɗan ziri haka, akwai hasken ba babu ba. To wannan sahur yake halattawa kurin, ba sallar asuba yake halattawa. Da haka duk wanda ileka gabar ya ga da ɗan haske haske da duhu, to alfijir ɗin kadib ne ya fito. Amma in alfijir na sallar asubahi ne, baya buƙatar tafsiri da bayani ma. Zaka ga gabar ɗin ta yi haske, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr. Sai farin zare ya bayyana daga baƙin zare. Zaka iya gane ga fari, zaka iya gane ga baƙi. Kenan gari ya waye dai kawai. Shi ita asubahi ana gama ta kawai, to akwai haske yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Asubahi ba wai ana gama ta wai lokacin ta ya wuce ba ne ba. Zaka ga ka gama sallah kuma ka koma gida da sauran haske, gari yayi haske amma ba rana. To wannan duka lokacin sallar asubahi ne saboda rahama da jin ƙayin shari'a. To shine a lokacinta ita kuma yana wucewa da zarar rana ta fito. Rana tana fitowa to shine lokacinta ya wuce, ta zama ƙaza'i. Larurinta kuma dab da fitowar rana. Kai ma ka san larurin asubahi ai duk an yi sallah a gari, ko masu ƙosai ma sun fara markaɗe, ko ba ka ba ne, amma dai rana bata fito ba. Tana dab da fitowar nan To larurin asubahi kenan. Wa ta'khiruha ila thuluth al-layli afdalu. Malam ya ce jinkirta ta zuwa ga 1/3 dare shi yafi. Kaji malam, wai ita isha'i kar a yi ta da wuri shi yafi. Ka jinkirta ta, ka gama harkokinka da mu'amalolinka, in za ku yi wani mitin ne ko za ku yi wani abu, amma bari sai 1/3 dare ɗin ya shigo a yi ta shi yafi falala. Akwai hadisi sahihi, wata rana sahabbai suka zo masallaci suna ta jira isha'i, aka yi ta jira har sai da aka rinka ɗaukan tsakuwa ana ɗan jefawa a ƙofar annabi, sai a ɗan wulla tsakuwa haka. Ladabi, ba za su iya masa magana ba mana, ba za su iya zuwa su ce ka fito lokacin sallah ba, an ga bai fito ba. Amma malam tarbiya, ko mutum ɗaya ba wanda ya tashi ya yi magana. Malam masu bacci har sun fara kwar kwar kwar, ana munshari. Kai abin sai da ya tsawo. To dama mutum ɗaya ne yake da dama ya yi wa liman magana akan lokacin sallah, shine ladan. Yace naman nisa'u was-sibyan. Ka jefa Bilal da wayo. Yace ya Rasulullahi, mata sun yi bacci, ƙananan yara duk sun sheme, ana jira. Ai har da manyan ma wasu sun naɗe a haka suka yi ta munshari. A riwaya aka ce malam da ya zo kawai ƙadi ƙamata sallah aka yi, wallahi ba su maimaita sallah ba, ba su maimaita Allah ba. To ga wani fiqihu. Daga nan wasu malamai suka ce duk baccin da kai, ku yi haƙuri ba. Suka ce duk baccin da kai in dai a zaune ne, alwala ba ta karye ba. Tunda baka faɗi ka kwanta ba, ai da sauranka, da sauran ƙarfinka. Mutum ya zo ya naɗe ya yi haka yana ko yana galalau, a turo shi galalau, da an yi iƙama ya tashi ya tada sallarsa. Me yasa? Tunda dai har baccin bai sa ya faɗi ba. Kana ta kallo na ko? Wannan wani ƙauli ne cikin maganganun malamai. Me dalili? Suka ce ga sahabbai na sun ta munshari, haka ya zo a riwayar Bukhari, suka yi ta munshari. Annabi yana zuwa aka ce sahu, suka yi sallar su. Kun fi su fikihu ne? Kawai ka je kai sallar ka. Wani wai magana a'a za ka gane wanda ya zo ba za ka gane wanda ya zo ba, in dai a zaune ne. Har ma suka ta kafa dalili akan wani hadisi da ba na so ta tsawaita zance a kansa, la wudu ala man nama muttaji'an, ba alwala ga wanda ya bacci a zaune ko a kishin gide. Akwai damuwa dai wannan fatawar. To kun ga ku je ku sake alwalarku in kun yi gyangyaɗi mai nauyi, kun yi bacci mai nauyi, shikenan. Almuhim, sai manzon Allah sai ya fito ya kalle su ya ce musu, wannan lokacin da na fito yanzu, innahu lawaqtuha, wallahi shine lokacin isha'i da ya dace, da ba dan kan na tsananta muku ba. Da haka asali shine isha'i sai da daddare ake yin ta sosai. Akwai masallacin da na sani a Misra har yau har gobe, daman su maganar isha'i sai an gama komai, kowa ya tattara ya shiga gida ma, limamin yake fitowa. In suka fara auna isha'in nan ba sa gama ta sai ɗayan dare. Wallahi tallahi malam, saboda daman da ya zo yana buga microphone ɗin nan, sahu istau, yana kabbarawa alif lam mim Zalikal kitabu la raiba fi, sai ya riƙe bakaran nan ya kai ta ƙarshen bakara, zai ce Allahu akbar, haka za a yi rukuyi. Ƙwarai kuwa has yake sauke ta. Daman wannan masallacin na mazan mazaje ne. Allah nake gaya muku. In ya ɗaga raka'a ta biyu Ali Imran. Kuma abin da za ka yi mamaki, limamin nan na je na gaishe shi, na gan shi don na ƙara wa kaina ma imani. Wallahi duk masallacin nan ya fi mutu ba. Ba farin ba baƙin gashi ko ɗaya a haɓarsa ko kansa. Aka yi magana ya ce to me ya saura mana? Wallahi haka ya ce, me ya saura mana? Ya ce ba abin da ya saura mana. Asubahi kuwa yana gamawa an jima kaɗan rana take fitowa. Asuba ba? A ai ana zuba karatu ai. Sai dai kaga mutane suna tsuguna kafa su ta kumbura. Amma tsohon nan a tsaye yake gau. Suka ce in ba mu kwatanta sallar sahabbai ba sai yaushe? Yace muna da wuta, akwai air condition, akwai carpet, akwai abinci, me ya saura? Yace mu yi sallah. Mu yi sallah, haka ya ce. Ko za mu gwada? Shi yasa in wani masallaci ba za su tsaya ba, ina san su mutane na ne ba. Ba za su tsaya ba. Wata ran liman sai dai ya kewayo, ladanin sa ma ya haɗa kayansa ya yi gaba. Wallahi ba su tsaya ba. Sai dai ya juyo ya gaba kuwa. Amma in wani masallaci suna ganin za su iya wannan, liman ɗin ya ga zai yi, suka ittifaki da masallata, dan sun bari ba sa tada sallar isha'in su sai ƙarfe 10 dare ko ƙarfe 11, wallahi ba saba Allah ba. Daidai ne. Innahu lawaqtuha. To amma akwai masu rauni, akwai ƴan ƙwaya-ƙwaya, akwai ƴan gaggawa, ayi a gama a tafi. Yace laula an ashqa ala ummati. Hadisin yana nan cikin Muslim, riwayar Imam Nana Aisha. Allah ya yarda da ita. Kuma kun ga sunnonin nan ya kamata lokaci lokaci a rinka kwatanta su, a rinka gwada su. Shi wannan limamin da nake gaya muku, shi ka'idar sallarsa dama saukar Qur'ani yake a cikin sallolinsa gaba ɗaya. In ya zo yana zuba sallar azhar, wato sai masallatai sun yi sallah sun gama, mai alwala ya gama, mai sallah, mai cin abinci ya gama, masu tafiya duk sun tafi, in ka leƙo sai ka ji ana raka'ar farko ne ai yanzu. Su fa sallah suke ta gaske. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, zaka ga ba Misri ko gemu bai da shi, bai da hula, daga shi sai karamar riga. Wallahi malam ya zo ya tsaya haka har a gama sallan nan mutanen nan. Amma mu matasan mu ina, yanzu da ka fara ma zuwa za a yi ta ɗaukan hoto a je a kai ka a yi ta labari ba, sai ka je ka zo da wani abu bako. Da haka wanda ya ga zai ɗana, bismillah zai ɗana. Me yasa annabi ya jinkiri? Suka ce innahu akhara liyubayyana lahum annahu afdal. Ya jinkirta ya ƙi ya fito a yi sallar isha'i ne don ya musu bayanin jinkirin shi ya fi falala, shi ya fi dacewa. To amma wasu malaman suka ce akwai kuma nassin da annabi ya ce mana idan an ga an haɗu a tada sallah, in ba a zo ba a yi jinkiri. Wasahihu at-tafsil kenan. Manzo Allah ya lura idan an haɗu sai tada sallah, idan kuma ba a haɗu ba sai i jinkirta. Kenan wannan falala idan akwai mashaqqa ala nas, wannan al-afdaliyya din, dukkan al-fadl idan ya ratsa da mashaqqa ala nas, to Ana mura'atin janibin taysir. Duk abin da aka ce akwai falala, to kuma sai aka ga yin abu mai falalan zai jawo ƙuntata wa mutane, fa innahu yura'a taysir, sai a rinka mura'atin sauƙaƙawa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa bashi zaɓin abu ba face sai ya zaɓi mafi sauƙi. Abu na ƙarshe, wa ilaihi waqtul fajr ila tulu'i shamsi, lokacin asuba'i zuwa fitowar rana. Kenan shi lokacin asuba'i tana bin isha'i ne kenan, kuma daga fitowar alfijir ne kamar yadda na yi muku wato bayani. A kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ta'jiluha afdalu, malan ka ya ce ta'jiluha afdalu, ta'jilul fajr afdalu, saboda manzon Allah yana sallanta bi ghalas, yana sallar asuba'i bi ghalas da dan duhu duhu. A mutane ana fara sallar asuba'i a lokacin manzon Allah, ko in ce a gama sallar asuba'i a lokacin Annabi, idan an yi assalamu alaikum, su ba fitila a masallaci, ba za ka gane waye na kusa da kai ba. Wannan yake nuna cewa ashe Annabi yana yin asubahi da wuri, dan innahu yansarifu anis sala wala ya'rifu ar-rajulu jalisahu. Idan Annabi ya idar da sallama ta asubahi, to in ka juya ba za ka iya gane waye a kusa da kai a damanka ko hagun ɗinka ba, idan ba fitila. Don su sallar su ba fitila, ba wadata, ba hali da za a kunna haske, babu. Ni ne da kai alhamdulillah yanzu Allah ya hore mana, amma ba ma fita asubahi. To in wannan yana nuna wani abu, yana nuna cewa ashe ana so a yi sallah asubahi da sauran dare bi ghalas. To wasu kuma suka ce yusalluna fi zalam, suna yin sallah ne a cikin wato duhu. To amma farkon fara sallah ne, amma idan an idar kuma saboda tsawaita sallar da yake yi sai kaga gari yayi sha. Ina fata ana fahimta. Yawwa, yana dai tsawaita sallar asuba ƙwarai da gaske. To insha Allah sati mai zuwa za mu tashi akan yaushe ne mutum yake ake cewa ya samu sallah. Wane ya samu sallah, ya samu yaushe. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.